Ci gaba da rangadin da ya ƙaddamar a cikin jihohin ƙasar nan baki ɗaya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, a ranar Lahadin nan 9 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki na miladiya ta 2025, ya jagoranci wani babban taron gangami a hilin Jamhuriya na nan garin Dosso. A wajejen ƙarfe 9 na safe ne shugaban ƙasa ya samu isowa a wannan dandalin. Kamar yadda kuke gani, da zuwansa jama'a suka miƙe domin jinjina masa, karrama shi da kuma yi masa kirari da guda bisa ga jan ƙoƙarin da ya nuna domin ceton ƙasar nan.
Pour un Niger prospère, le pays de nos rêves, pour l'honneur de la patrie. Un cœur de la vaillance et la persévérance et toutes les vertus de nos dignes aïeux.
Jim kaɗan bayan haka sai aka soma taron da jawabi na lale marhabin da babban magajin garin birnin Dosso ya yi zuwa ga duk illahirin waɗanda suka halarci wannan taro. Sannan aka biyo da jawabin préfet na Dosso, wanda ya yi bayani akan iyakokin ƙasar Dosso da ke fama da matsalolin ta'addanci, tare da jinjina ma jami'an tsaro waɗanda ba dare ba rana suke ƙoƙarin kare lafiyar al'ummar yankin da su da kadarorinsu. Gwamnan jihar Dosso daga nasa ɓangare a cikin jawabinsa ya yi bayani ne akan halin da ake ciki biyo bayan damunar bana, inda ya ce garuruwa da dama ba su samu wadatar abinci ba kamar yadda ake buƙata. Dangance da haka, gwamnan ya yi kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙari ta ɗau mataki na ƙarfafa noman rani a wannan shekara ta bana domin ba da dama ga manoman da su samu su cike giɓin da damunar bana ta yi musu. Jawabi na ƙarshe a wannan taro shine jawabin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya yi akan waɗansu maganganu guda huɗu. Magana ta farko ita ce ta tsaron ƙasa, inda ya bayani akan iyakar ƙasarmu Benin da kuma tarayyar Najeriya. Shugaban ƙasa ce, kamar yadda kuka sani, bayan matsalolin da dai duk suka faru waɗanda suka sa jami'an tsaron ƙasar Nijar suka tashi suka yunƙura domin ceton ƙasar nan a ƙarƙashin juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. To duk bayan haka, dakarun ƙasar Faransa waɗanda muka tusa ƙeyarsu muka kore su daga ƙasarmu Nijar sun gewaya, sun lallaɓo, sun dawo akan iyakar ƙasarmu da ƙasar Benin, inda suka samu gindin zama tare da goyon bayan hukumomin ƙasar Benin. Daga can suke shirya muna makircin kawo muna tada zamna tsaye da kuma tarwatsa duk wani tsarin da muka bullo da shi na ci gaban ƙasa da kuma tabbatar da cikakken 'yancin ta, inji shugaban ƙasa. Amma shugaban ƙasa ya ce alhamdulillahi, ƙasarmu Nijar tana ci gaba da samun nasarori masu yawa akan dukkanin makircin da suke ƙulla mana, kuma muna fatan nan ba da daɗewa ba wannan matsala za ta kau samsam, za ta zamo tarihi insha Allahu. Da goyon bayan ku da kuma jan ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar nan ke yi, tabbas za mu kawo ƙarshen wannan al'amarin kwata-kwata a ƙasashen namu na yankin Sahel. Magana ta biyu, shugaban ƙasa ya yi ta ne akan zancen ɗanyen man fetur, wanda kamar yadda kuka sani shugaban ƙasa da gwamnati sun ɗauki alƙawalin gina matatar mai ta biyu a garin Dosso. To sai dai daga nasu ɓangare maƙiyan Nijar sun shiga sun hita domin su hana a gina ita wannan matatar man. Mu kuma a Nijar mun ce sai dai kan mu ƙwaƙwalwa ya hwashe, amma sai ta sa ɗanta cikin kogo. Nijar sai ta gina wannan katafariyar matatar mai wacce za ta ba da dama ga ƙasarmu ta wadatar da kanta ga mai isasshe da kuma sauran abubuwan da ke biyo baya, ire-iren su kwalta da magunguna da robobi da dai sauran kayayyakin da ake iya sarrafawa da ɗanyen mai kuma a samu arziki mai yawa a cikinsu, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Zance na uku shine zancen damanar bana. Shugaban ƙasa ya ce tabbas damanar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba a wurare da dama a duk faɗin ƙasar nan. A nan Dosso ma ya ji an koka akan haka. Amma shugaban ƙasa ya ce akwai matakai waɗanda gwamnati ta ɗauka domin shawo kan ire-iren waɗannan matsaloli a kowace shekara. To To a bana ma gwamnati za ta ƙara matsa lamba akan ire-iren waɗannan matakan da suka shahi bunƙasa noman rani da ma noman shinkafa wacce talakawa ke kira 'yar cani, wacce kun gani da kanku shinkafa ce da ake iya nomawa a kan tudu, kuma ana iya noma ta ko'ina a rahi da kuma cikin katami. Saboda haka shugaban ƙasa ya ce za mu matsa lamba sosai mu ƙarfafa noman wannan shinkafar ta yadda Nijar za ta wadata da abinci, har ma mu hidda shinkafar a ƙasashen waje tare da buga mata lamba cewa shinkafa ce 'yan Nijar, shinkafa ta zuwa goshin 'yan Nijar, shinkafa mai tabbatar da cikakken 'yancin 'yan Nijar. Zance na huɗu shine zancen faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya. Shugaban ƙasa ya ce ya kamata a ce wannan matsala ta kau kwata-kwata daga ƙasar nan tamu baki ɗaya. A nan jihar Dosso ya ce a shekara duka akan iya samun waɗannan matsalolin, amma ya kamata al'ummomin da ke cikin wannan yanki su sani cewa, in ji shugaban ƙasa, dukkaninsu 'yan uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kowace ƙabila ka ɗauko, to tana da alaƙa mai ƙarfi da kuma zumunci da sauran ƙabilu waɗanda ke rayuwa a cikin wannan yanki baki ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya shugaban ƙasa ya gabatar musu da tarihinsu, tarihin iyaye da kakanni, tarihin zamantakewa ta mutunci da karamci da kuma darajantawa da ke tsakankaninsu, tarihi na zumunci, tarihi na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abin da ya sa kenan al'ummar Dosso suka ƙara farin ciki, suka ƙara natsuwa akan wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar sabuwa. Ga kuma yadda waɗansu suka bayyana ra'ayoyinsu dangance da wannan tarihi da shugaban ƙasa ya buga musu.
Wallahi mun ji daɗi tun da ni har tarihin ubana na jiya. Kenan yau idan ta gida sai na ba da labari. Na gamsu ƙwarai, Allah ya kama mishi. Muna tare da shi har gobe. Allah ya sa kowa ya gane. Mun ji daɗi, mun gamsu. Allah ya riƙa.
Nan Dosso, marabinmu da samu shugaba irin wannan mai wanga jawabi, har abun da ba mu sani ba cikin Nijar duk ya faɗi, da tarihin Dosso, da tarihin Boboye, da na Sokkorbe, da na ina, duk ya faɗe shi. Muna fatan dai Ubangiji Allah sarkin sarauta, Allah ya kama mishi, Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Haka muka fata, kuma a yi hankali da ƙabilanci. Ƙabilancin Turawa suka kawo mu da shi, suka kawo mu da shi. Nijar duk ɗaya muke, duk ɗaya muke. A yi ƙoƙari a zamna lahiya, shine muke fata. Lalle wannan irin tarihi ma ya kamata a sa shi lakwal, yara su gane da shi sosai. Don mu kanmu yanzu ina da wajen shekara 60 da wani abu nan an ka Dosso, amma wanga tarihi ban san shi ba sai yau.
Wannan misali shi kaɗai ya isa ya bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, mutum guda ne mai tamkar dubu, wanda a yau ɗin nan 'yan Nijar ke alfahari da shi. Ƙamnarsa ta zagaye ƙasar nan baki ɗaya, kuma begen da 'yan ƙasa ke yi su gan shi ido da ido, su gaisa da shi, su jinjina masa saboda ƙoƙarinsa na ceton ƙasa. To bayan duk wannan ne aka kammala wannan babban taron gangami a nan Dosso, tawagar ta shugaban ƙasa kuma ta yi tsinke zuwa Dogon Dutse. A kan hanyarta ta zuwa Dogon Dutse, tawagar ta samu kyakkyawan tarbe. Shugaban ƙasa ya samu jinjina da guda daga al'ummomin da suka fito a kan titi dafifi domin yi masa lale marhabin.
Allah kare mana kai.
Amin ya Rabbi. Amin.
Allah kare mana kai.
Amin. Ubangijin Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka, Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu na Nijar. Amin ya Rabbi. Allah ya karɓi roƙon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.